بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سلام عليكم يا جماعة المسلمين. يو 31 wata mai toliya ga watan Disamba, watan 12, shekara ta 2021, wanda ya daidai da 26 ko ga watan 5 shekara ta 1443 kenan in sahal kabaru. Yau muna cikin sabuwar sura, Suratul Hashari, za mu tashi insha Allahu. To muna fata abin da za ta karantar da mu wannan sura, kada Allah ya sa mu cikin masu musanta ta ko masu ƙaryata ta. A wannan sura a matakin farko ta nuna a wata ƙudura ta Allah a aya ta farko kenan, sana ka ci gaba da ba da labarin masu ja da Allah da yadda ƙarshensu yake ƙarewa. Okay. To, kafin haka a satuttukan ko satin da ya wuce an gabatar da karatuttuka illa masha Allah, an yi lafiya kuma an dawo lafiya. A ranar Asabar an yi karatu a gangaren Dutse nan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, an yi lafiya an dawo lafiya, suna bangajiya. Sannan ranar Litinin kuma kwana ɗaya tsakani an je ƙaramar hukumar Kankiya a cikin garin wato Fakuwa, ko kuma ce gefen garin Fakuwa Makera, an yi karatu lafiya an dawo lafiya. A su ma suna bangajiya da karatun da aka ba su goyon baya da gudunmawa. Sannan sai ranar Alhamis jiya kenan, yanzu muna jihar Kaduna a daidai wannan lokaci a garin Fanturawa, wanda dama ƙaramar hukumar Igabi kenan, wanda dama sati biyun da ya wuce mun je kuma aka ce a sake komawa dai. To cikin ikon Allah jiya yanzu muna can an yi karatu lafiya, ɗazu mun dawo lafiya. Sannan kuma gobe akwai wani akwai to kafin dai wancan tukunna, tunda baka ansa ba na ji kayi gum. Akwai ɗaurin aure gidan Alhaji Bala mai katako ranar Lahadi kenan, 11:30 na safe, wanda Allah ya ba iko za a ɗaura auren insha Allahu. To ni ma ina da ɗaurin auren kuma a wata jihar gobe zan yi sammako idan Allah ya nufa, domin jihar Bauchi ne zan je. In Allah ya nufa, Allah ya sa an yi sammakon da za a dawo a yi da mun Allah ya nufa na Mala na Alhaji Bala ɗin, to fa ni'ima. 11 daidai na Alhaji Bala 11. Menene ne? Na Alhaji Bala a ɗaura auren na jibi Lahadi 11 daidai kenan sha Allahu. A nan dai in ka je police station na Bacirawa, ka je gurin ɗaurin auren insha Allahu. Ga bene nan kudu da police station ɗin shine makwabcinsa na kusa, a nan za a ɗaura auren insha Allahu. Muna fata Allah ya zaunar da su lafiya. Sannan a ranar Talata kuma dai mai zuwan nan akwai karatu wanda za a yi a nan Rafin Malam bayan Rijiyar Lemu a gidan Malam Jamilu Rafin Malam. Shi kuma Allah ya danan an yi magariba za a je a taɓa abin da ya sawwaka a dawo tun da karatun kusa da gida ne. Idan Allah da ana gayyatar kowa da kowa ran Talata a Rafin Malam insha Allahu. To waɗannan dai su ne sanarwa. Sai kuma wa wani bawan Allah Mala Yaquba da kuma ɗan uwan nasa, Allah ya san shi ko kai baka san shi ba. Yawa suna neman tabarrukin addu'a bayan an gama karatun Ƙur'ani akan bukatunsu na alkhairi. To mu ma muna da suna alkhairin duk za mu sa kanmu a ciki, Ubangiji Allah ya dafa mana. Da kuma ma wanda bai magantu ba, muna fata albarkacin wannan littafi da manzan ya zo da shi, to muna fata Allah ka shige mana gaba a cikin karɓar addu'a. To inda ba na yi mantuwa ba, waɗannan su ne sanarwa, sai mu shiga sabuwar sura insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتيهم الله من حيث
Kaji irin ta na yi ajizancin. Akwai wata muhimmiyar sanarwa kuma. Karatun zagaye na matasan jihar Kano za a gabatar da shi a Gwamai, gidan Malam Awwal Gwamai, ranar Lahadi. Completely za a tashi 10:30 ne in Allah ya da tashi zuwa kuwa in dai kaga rana ta yi ƙasa ma in ba abin da kake ka tafi, amma tashi dai 10:30 in Allah ya da za a tashi ranar Lahadi a Gwamai, gidan Malam Lawan Gwamai insha Allah. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ma fi samawati, duk abin da yake sama wanda zaka iya gani da wanda ma Allah ya ɓoye baka gan shi ba, wa ma fil ardi, da abin da yake a ƙasa wanda zaka gani da wanda ba zaka iya gani ba. Sabbaha lillahi, in kaki shi yayi wa Allah tasbihi, ba ma yayi ba. Wani gurin ne ake ce ma yusabbihu, yanzu yana cikin yi, ya ma yi. Menene tasbihi ne? Shine girmama Allah, ba Allah matsayinsa, kambama Allah, ba kwas-kwas ɗin nan ba fa, kambama Allah, ka ba shi matsayinsa. Yanzu annabi Yunus da Allah ya taba shi, ai kaga tasbihin yayi, eh, kuma ba kwas-kwas ɗin yayi ba, shi kalma ɗaya, la ilaha illa anta subhanaka, yace babu wani mai tsara doka in ba kai ba, subhanaka, kirarin duka naka ne, inni kuntu, yace yau fa na zama cikin azzalumai, Allah na yi ma ba daidai ba. Yanzu ba a kamba ma Allah ba. To yanzu kai aikinka da imaninka na ƙarshe Musa Allah. Ka kwakwalo ka ce nan ayar ba haka take ba, in an ce za a yi haka ai Allah ya rage wani abu, ina za a ga wani abin da gaba gaba da ake yi cewa wani yana nan yana tsara littafi sai ya tabbatar da mahaifin annabi da mahaifiyarsa, sai ya tabbatar yan wuta ne. Yanzu wannan shine musulmi suke buƙata a duniya. Wannan daƙiƙanci shine musulmi suke buƙata a duniya. Wannan wawancin, idan ka zo ka tsara littafi kana so ka tabbatar da iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne, wani gudunmawa ka ba wa musulunci banda sokanci da sakarci?
Wallahi ba ilimi ba ne.
To yanzu idan mun taso mun ga ka rubuta littafi ka kafa hujja iyayen annabi ‘yan wuta ne, kaga da naka iyayen da na annabi duk sai sun shiga wuta kenan. Kai ma da uwar da uban naka wallahi sun shiga. To iyayen annabi ka sa su a wuta, kai sai ka zauna, iyayenka su zauna. Shi nashi, wato nashi baya so su shiga kenan. Dama shi yasa kun gani abin da muke gaya muku matasa, harkar nan ta bar layin karatu ta koma layin hauka.
Gaskiya ta
Yanzu musulmi wannan shine abin da suke buƙata, ka rubuta littafi ka ce wai za ka tabbatar da hujja iyayen annabi Muhammadu ‘yan wuta ne.
Ko me ya kawo shi a musulunci?
To amma kar ku yi mamaki jama'a, ni lokacin da na ga wannan na ji wannan, abin da nake kallo sai ku riƙa dawo da tunaninku. Allah ma gaba ɗaya a cikin Buhari shi ma ba ya shiga wutar ba. To da wanda ya haifi annabi da wata ta haifi annabi da Allah, wanne ne sama? To sun tunkuɗa Allah ma wuta, a ƙisa iyayen annabi wuta?
Ba sa ki ba.
To kai ma da kace ba layin ƙungiyarsu kake ba, kana jin kai ba ɗan wutan ba ne? An faro ne fa, an tauna tsakuwa ne fa.
Dan ayatul tsoro.
To tintini dama an ce Allah ma shi ma sai ya wurga kafarsa cikin wuta, shi ma ɗan wutan ne. To yanzu dan an ce ga iyayen annabi ‘yan wuta, abu mamaki ne? Ni kuma marubucin ni ma in na ce iyayensa ‘yan wuta ne, laifi ne? Idan dai can ba a yi laifi ba, to nan ma ko ba ka ɗora min laifi ba. In ka tambaye ni ya aka yi na san ‘yan wuta ne, kai ma zan tambaye ka ya aka yi ka san iyayen annabin ‘yan wuta ne. Yanzu wannan kai wasa fa ka je garin su wa'azi sai ce ba ka ƙauna annabin.
Eh, Adam ƙwarai ku.
Amma ka ɓata lokacinka, ka yi shirme, ka yi rashin kan gado, ka yi daƙiƙanci, wai ƙwaƙulo hujjar da dole sai an sa baban annabi Muhammadu wuta, sai an sa babarsa wuta saboda ƙarfin sunna.
Ba ta kansu lokaci.
To amma tun da Allah ma ya shiga Alaji, in iyayen annabin an sa su, kaga su dogo hesibi, Allah ya sa mu gajeru ne. Wa huwal azizu. Wannan karatun ba wannan ilimi ba a kiransa wannan ilimi ba, shi musulmi suke buƙata ba yanzu. Gara ka koya wa mutum yadda ake alwala ya fi alkhairi. Tunda na tabbata wato ta matalauci in gari ya zafi ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗe ka biya ni bashin ɗari ta. To ni ma ina tabbata ma ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi ba ka da aya guda ɗaya wadda za ka tabbatar da wannan labarin da kake rubutawa.
Ka zo ka karanto ta ka ce Allah ne ya ce mahaifan annabi ‘yan wuta ne, ko saman za ta haɗe da ƙasa, wallahi ƙarya kake yi. Amma dai ka yi gwala-gwajen ka sunan wani tumatir.
Sunan wata unguwa.
Duk inda zai kawo sai dai ya ce ƙalawa ne, sai Ibnu Badda dai su ne hujjojin ƙila, su ne limaman. To yanzu wanda ya tsalle a duniya ya ce yana rubuta littafi ƙarfi da yaji, ka so baka so ba, duk tsiyarka ya sa iyayen annabi wuta. Dan Allah dan annabi, in Kirista ya zagi annabi ba za ka mai adalci ba? Dan masallaci ya ma gashi littafi yake rubutawa, dole sai ya tsoma iyayen annabi wuta, dole.
Da fahimta ma gara Kirista.
Ba da fahimta ba Malam Badmasi, da adalci gara Kirista.
Da za a yi adalci. Ƙwarai ku.
Gara Kirista. To shi a hakan ya rasa aya ko guntuwa ko rabin aya ko kwata aya fa wadda Allah ya ba da labarin. Yanzu da Allah ya ba mu labari akan ɗan gidan annabi Nuhu, labarin ba an yi an wuce ba?
Ba mu da ja.
Da ya ba da labari akan baban Annabi Ibrahim, ba an yi an wuce ba?
Ba mu da ja.
Da ya ba da labari akan matan Lut, an yi an wuce. Kai ma zo ka ba da labari mahaifin annabi Muhammadu da mahaifiyar ya wuta ne.
An gama. A aya.
A aya, a yau dama ni yanzu ai ya san ayan nake faɗa ni ai. Akwai wanda ya sai sa wani wuta in ba Allah ba? To yanzu kawai abin da ya kamata yanzu idan an fito da littafin nan sai a fito a gaya wa duniya kafirai sun haifi annabi Muhammadu. Fassarar karatun kenan ai. To wannan kalmar ta yi daɗi akan manzon Allah. Idan Allah ya ba mu labari ba mu da shakka haka Allah ya kaddara. To ƙarya ne, Allah bai ba da labarin ba, wasu shaidanu ne suka ba da labarin. Yau kuma ka ɓata kanka lokaci, wani littafi kake fitowa da shi ƙarfi da yaji, to ka haɗa da iyayenka fa.
Tun da wuri.
Wallahi ka haɗa da su a ciki, kuma kai ma kana ciki. Wannan shine abin da musulmi ke buƙata. Ka ji halittun da ma ligairil aƙili Allah ya ce su ne wa Allah kirari. Yau kuma al'aƙili ne yake nema
Ya zama na gaila a ilin ba.
ya ce wa huwal azizu, Allah shine gagarau. Ya sa ƙura ta kirari duk duniya ba ku isa kusa ba. Ya sa ƙwaro ya kirari duk duniya, shi yasa ya kira kansa azizu. Alhakim kuma shine mai wannan hikima. Duk hikimar duniya da ake ƙere-ƙere, ka ji fa Allah ya ce ba za mu kamar ƙuda ba har yanzu. Ka duba dai wato girman jirgin sama, ƙuda nawa zai yi da za a tsutsunka shi. To Allah ya ce to duk ba wannan ba, ku yi ƙuda mai jini irin na ƙuda, ɗan abu kawai kamar ƙuda. Allah ya ce an gagara. Allah ne shine wanda ya wannan maganar, ya yi wannan halittar, shine wanda yake za a faɗa a littafin saka Musa ka ce ba ga kaza ba, amma yau ka gano ka leƙo iyayen annabi ‘yan wuta ne nan ka gani. Rakawai ne ba ka gani ba tuko. Huwallazi, Allah nan fa da ake muku magana a kansa shine aka rajar lazina kafaru, ya fatattaki kafirai min ahlil kitabi, daga cikin waɗanda aka baiwa littafi suka yi tawaye, min diyarihim, daga gidajensu, li awwalil hashari, a farkon farmaki, lokacin da aka yi musu shara. Ma zanantum an yakhruju. To mu lura da nan gurin, waɗannan maguzawa a iya zatansu ba su taɓa zaton an yakhruju za su fita ba, saboda tanaji da kariyar kai da suka yi. Wazannu, sun yi tsammanin ko sun tabbatar da annahum mani atuhum husunuhum min Allah, kariyar da suka yi za ta ba su tsaro daga bala'in Allah. Ba tahumullahu min haisu lam yahtasibu. Sai Allah ya bullo ta inda ba su tsammani. Duk mai faɗa da Alƙur'ani inda yake jin ya kai matakin da kamar Allah ba zai mai komai ba, sai dai jinkiri, ran da komai ɗin ya zo sai ka rena kanka.
Dole.
Ba a yin wani tanaji na kowane iri ne, ko na makami, ko na rashin mutunci, ko na me, a ce ana tinkara Ƙur'ani don kawo mai matsala. Wannan labarin ka riga ka makara. Min islam ya tasibu wa qazama fi qulubihim ru'ba. Ka ji labarin, yanzu kun yi duk abin da ya kamata ku yi, sai Allah ya jefa firgici a cikin zukata. To da Allah, idan Allah ya jefa firgici, kowa ya firgici. Da Allah sojoji ne za su yi maganin firgici ko 'yan sanda? Ba abin da za a iya.
Abin da za a yi.
Yukuribuna buyutahum. Ka ji Allah mai aiki, sai ce da muminai to yau ku huta, ku bari su fara rusa gidajen nasu da suka yi da kansu. Wannan ba a nuna ma sun haukace ba? Ai labarin kenan. Kai ne mutum da gidansa da iyalinsa a ciki, kaga ya zo ya samu diga Yahuda can ya balla nan.
Ya kwaza.
Ai sun haukace. Abinda aya take magana kenan, babu wani mai hankali da zai rusa gidansa. Yukribuna buyutahum bi aidihim, Sai Allah ya ce da mu'minai, to ku je ku taya su, ku kuna cikin hankalin. Wa aidil mu'minin, da ƙarfin masu imani. Sai ce fa'atabiru ya ulil absari, masu basira ku yi lura da irin wannan gudunmawa da Allah ya bayar. Ba basira bace Allah ya ɗauke musu ka hauka ce? To wallahi duk mai taɓa Qur'ani shi ma ƙarshen sa kenan.
Ƙwarai.
Yanzu ba hauka ba ne yasa ka ɗauki takarda ka ce wai za ka rubuta ka tabbatar da hujja iyayen annabi ‘yan wuta ne, ba haukan ba ne? Idan ka tabbatar mana me muka ƙari da shi a musulunci yau? Ƙarya kuma ku tattare ku kankame ku naɗa riga ku dinga kaɗa gemu kamar jelar zakara ku ce ba mai san annabi kuma heku. Gaskiya matasan ƙur'ani waɗannan mutanen ba san addini ba. A yanzu dai halin da musulmi suke ciki, a ce ba a gudunmawar da zaka ba musulmi sai ta rubutun tabbatar da iyayen annabi yan wuta ne, hau ya same ka. Wallahi hau ya same ka. Yace walaula an kataba, me haka yake? Walaula an kataba Allah.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Walaula in ba dan an kataba Allahu alaihimul jala'a, Allah ya kaddara musu za a kore su ba, la'azaban fil hayatid dunya, fi dunya kawai. Allah ce da ya azautar da su tun a duniya. Kaji ba a taba Qur'ani Allah ya bakka a sece a duniya, sai an maka ɗanɗanon azabar duniya. Walau fil akirati, to ba kankarar zunubi ba ne, ce ba Allah sa ka fara ɗin bahaushe bace, wannan ɗanɗana ne. Falaniziqannahum min al-azabil adna dunal azabil akbari. Eh, kamar kai ne baka saba dafa yaranka nama ba sai wata 3 ko wata 2, ran da ka zo ka dafa da an juye a kwano kewayewa za su, don an ga za su dawo sai a ba su kuɗai kuɗan ɗana. To haka Allah ke nashi. Walahum fil, ban face kai ba, ba gidanka fa na ce ba. Walahum fil akhirati azabun, kuma a lahira akwai azabun nari. Duk mai faɗa da Qur'ani, wato kaga idan kaga ciwo ya kama shi ya mutu, to fa ba kafara ba ne sunan wannan. Idan bala'i ya kama shi ya mutu yana faɗa da Allah, ba fa kafara ba ne, kafara ta mai imani ce. Eh, shine za a jarabe ka da bala'i ya zama kafara in baka ƙaryata Qur'ani. Sai ce me? Zalika bi annahum shaqullaha wa rasula. Ka ji laifin keta alfarma Allah da manzan Allah din. Yanzu annabi Muhammad ya zo da Qur'ani, kana sukan Qur'ani, baka keta alfarma su duka ba da Allah da ya aiko shi da shi din. Sai ce to hukuncinka wa man yushaqillaha, ko wanda yake keta alfarma Allah.
Haka yake ƙwarai kuwa.
Ni na ji kamar ka ƙara ƙaume ruwa ko ƙaunaka in an gabas.
Ƙwarai ƙwarai. Shaƙiƙin la.
Yawwa, wa man yushaqillaha ne wanda ya keta alfarma Allah, fa inna Allah shadidul, aka yake iqabi.
Haka yake.
To Allah mai bin fansa ne, yana bin diddigi, mai tsananin bin diddigi ne. Idan me yasa ake bin diddigin ka? Notice ne ko zaka tuba. Ana bin diddigin ka shine iqab, ana bin diddigin ka. In baka tuba kuwa ka san ƙarshen labarin. Sai ce ma qadatin milinatin.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
Ma qadatin milinatin, an dawo wani bayani. Eh, ka san nan ma ana tuhumar ku, ma qadatin milinatin alaran ma je ka can, in an ce Qur'ani ba za a fassara shi da sunna ba. Ma qadatin millinati aw taraktum wa qa'ima fi usuliha fa bi iznil ala usuliha afwa fa bi iznillahi, sai da izinin Allah akai haka. Alaran ma tambaye su ina Allah ya izinin. Kaji dan bagwariya. A'a,
Ƙarshen nan.
ƙarshen ɗan bagwariya kenan a duniya wallahi. Tambaye su alaran ma Allah ya ce da izininsa ina aka yi izinin.
Akwai gwari.
To ai ba mu za a tambaya ba, kamata ya tambayi Allah. Allah ka ce kai izini ba mu ga gurin ba. Kawai Allah ya kamata a tambaya.
Allah ne ce ya yi izini ai kaza, sai ka ce to ina aka yi izinin inda gaske ne?
Allah yake kare.
To ka je ce ma qadatun millina, abinda kuka datse kai in ba dan dan bagwariya ba Alhaji sai dai kai mai haƙuri. In ba dan dan bagwariya ba, wai ba harkar yaƙi yake nan ba?
Ƙwarai.
To idan ta ɓaci an kashe mai dabinan, balle dabinan banza. Tun daga can ba gane inda aka ba da izini mai dabinan ma an kashe shi ba gidaje.
An kashe shi.
Ya ce abinda za ku datse ko kuka datse, au taraktumuha, ko kuma kuka bar wasu, wai a yaƙin mutanen ba haka ake ba ne?
Mutanen ba haka.
Hatta idza asakantumuhum fashiddul wasaqa.
Fashidul wasa. Kuma mutanen ba duka.
To wai an kashe ka, ina da tattalin arzikinka? Kaga an mai rauni, sai Allah ya ce to kada ku lalata su duka, rabi ku bari kuma ku je ku rage zafi. Ya ce ma qadatu miliyan ta autaraktumu qa'ima ala usuliha fa bi iznillahi. Cewa a kashe arnan in ya taso da izinin wa aka yi?
Da izinin Allah.
To balle dukiyarsa. Wali kuziyar fasiqina, dan Allah ya kunyatar da fasikai a duniya. Wa ma afa Allahu, ka ji karatun fa, abinda Allah ya dawo da shi menene? Wanda aka bari ka'ima ala usuliha din kenan, da sauran abubuwan, da sauran wanda kuma suka kai labari suka yi saranda masu ran.
Da yawan abubuwan da Ƙwarai.
Ya ce to wa ma afa Allahu, abinda Allah ya dawo da shi mallaka ala rasulihi akan dan aiken nasa, to wanda ba sare ba kenan. Sai ce minhum nasu. Har yanzu shi da yake akwai gidadancin labarin, har yanzu bai san ma inda aka dosa ba. Ya ce fa ma aujabtum alaihi min kailin, akwai abin da tarwatsewa suka yi masu firgita, ba ku kuka kai farmaki akan abin ba ta hanyar doki wala rikabin ko raƙuma. Sai ce walakin Allah, sai dai Allah yusallidu rusulahu, yana miƙa dama ga annabawansa alaman ya sha'u, ga duk wanda ya ga dama. In Allah ya ɗora annaba a wanda ya ga dama sai an ci nasara. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah shine mai cikakken iko akan komai da komai. Ma afa Allahu ala rasulihi.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتيكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ma afa Allahu ala rasulihi, abinda Allah ya mai da shi mallaka ga manzon nasa min ahlil qura, na dukiyar mutanen garuruwan nan, an tarwatsa su kuma an sara tattalin arzikin. Falillahi, kayan Allah na da haƙƙi, walin rasuli, annabin na da haƙƙi, walizil qurba, yan kusa da annabi sojoji na da haƙƙi, wal yatama, marayu na da haƙƙi, wal masakin, masu ƙaramin ƙarfi wanda ba jari, wabni sabil, matafiyin da ya biyo shi ma, duk a cikin wannan kwamitin za a ɗaunayi. Kai la ya kuna dulatan, dan kada abin ya zama abin shawagi, abin wawa bainal agani yayi tsakanin mawadatan cikin ku. Alhaji ya ce ni da aka tafi miliyan kaza na bayar, to ka ba Allah ne ko ka bayar ka zuba jari a zo a biya ka?
Lalle.
Sai ce to in an zo rabo a nan gurin manzon Allah na rabo waɗannan mutanen da aka lissafo, wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzon ya kawo ya baku fa ku zuhu, ko kana da kuɗin ko baka da kuɗin, abin da ka gani an baka ku karɓa, kar ku zargi annabi. An daɗe fa ba su bambance kalmar ata da ata ba.
Ƙwarai.
An daɗe fa. Ya ce to ma atakumur rasulu hadisi fa kuzuhu, wa ma nahakum hadisi fa kuzuhu. Bambancin ata da ata an kai ruwa rana suna wahalar da almajiran Ƙur'ani sun kasa gane shi. Duk inda kaga an yi alhanza da alif baki a baya, to ba zuwa ba ne, kai ne alif baƙin.
Ba kawo. Ba kawo ba ne. Ƙwarai.
Harji ne ake, ba dan Allah ya hana ɓoyewa ba, ai ba za a baka harjin ba. Kaf daga bakara hannasu in kaga alhanza da alif baki, ba abinda wa mata ko rasulu abin da ya zo muku ba zuwa ba ne fassarar. Barin ɗan yi ratse kaɗan ma. Walaƙad ataina Musa kitaba wa ma atakumur rasulu walaƙad me atainaka saba'an minal masani. Duk da shi aka yi amfani, amma da ya zo can sai ya ce ata amrullahi.
Wa atuhunna ujurahunna fariida. To yanzu dan Allah ba a taimake su ba ma. Kai baka je ko Cadi kayi larabci ba, kila ma iyakacin ka Haɗeja, amma ka gane alhanza da alif baki, shi da yake alif bakin ne kuma ana ta rigima da shi. Wa ma atakum rasulu, abin da manzo ya zo muku da shi, to ya zo da Qur'ani ko ƙarya ne? Fasara kama a nan gurin alalura muka ɗauka da waye zo da Qur'anin, to mun riƙe Qur'anin, laifi ne?
An samu ci gaba, wani an kama shi yau a Kano ya ce da malamin sa aka yi mi'raji da Isra'i da mi'raji.
Kai yau ka ji.
Yau aka yi yara.
Au an yi shari'a?
Ya ce ya tuba ya janye.
A'a, da ƙarya ya faɗa. Wato da malaminsa aka yi Isra'i da Mi'raji da annabi, ko malamin fa yana nan a Kano fa.
Yau shi ma malamin Shi ma malamin yau ya karyata.
Ya tuba? Amma a gabansa ake faɗa da bai ƙaryata, sai da ya ga uwar bari.
Yau ya karyata. Shi tun kafin a halicci Annabi Adam yake a duniya.
Ikon Allah. Laifinku ne fa. In ya ce tun kafin a halicci Adam yake a duniya, laifinku ne, tunda kun ƙi duba Ƙur'ani ku waye. Ai wasu sun yadda, ko malam ya janye wani ya yadda.
Ya ce shi ne wa'azi.
Wa ma atakumur rasulu, a cikin wannan dukiyar da za a raba, duk abin da ɗan aiken ya kawo ya baku, fa kuzuhu, ku riƙe ba zargi. Wa ma nahakum, abin da ya ce ma ba zai baku ba, fantahu, ku hannu, haka Allah ya so. Annabi bai zalunci, baya son zuciya. Ya ce wa taqullaha, ku kiyaye Allah, haka ya tsara. To yanzu dai annabi ya zo da Qur'ani, haka ne? To wa qala rasulullahi, bari in kawo hanin. Qala rasulullahi, manzan Allah ya ce, la taktubu anni shay'an ghayra alquran. Annabi ya hana. Ni na hana ko annabi? Yace kar ku rubuta mun komai in ba Qur'ani ba ne. Faman kataba anni ghayra alqur'ani, ko da wani da kafin ya ji wannan dokar ya rubuta min abin da ba Qur'ani ba ne, falyamhu, ya je shafe. Ya hana can, ya hana, ya ce ya zo da nan ko? To wancan hanin ya labarin yake? Kai yanzu ma, yanzu wai a yanzu ma kake ma karya doka hannun annabin, har kana rubuta annabi littafin da ma za ka tura iyayensa wuta. Ka tura wancan hadisin duk ƙarfinsa, kuma duk wani masanin hadisi ya ce wancan hadisin bai da ƙura, amma ka ji ya ture shi yana rubuta littafi ma akan iyayen annabin. To annabin ma ya hana ka. Ba ya ƙi yadda ba, ya kasa ganewa. Yawwa, ya kasa ganewa shine karatun. To in ma ba gane ba, inna Allah shadidil qabi, Allah mai tsananin bin diddigin ka ne, ane maka ne dan ka gyara, ba shi musulmi ke buƙata ba yanzu. Abinda musulmi ke buƙata, ka zo ka karantar da su littafin wa mata kuma rasulun, mun ji ya zo da Qur'ani, ko akwai shakka? A ce ba annabi ya zo da Qur'anin ba mana, to da shi ya zo. Mu kuma da muka tabbatar da shi ya zo muka kankame Qur'anin. Shine labarin kawai. Sai ce to bayan waɗannan da aka lissafa, sai aka kawo lil fuqara'il muhajirina.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Wallazina
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Jama'a, ku riƙa lura da abin da ke faruwa yau ko yanzu ko jiya. Kaga waɗannan duk masu wannan baranka da maza, ka ga masu shekaru ne sun tsufa. Yanzu wanda ya ce in baka sauraron waƙa ma ka zalunci kanka, har ya kawo misali da irin su na rambaɗa, yana so ya rambaɗa maka tsiya akan musuluncinka. Tsoho ne fa. To shi yanzu mai cewa wannan an yi mi'irajin da shi, yanzu haka ya girma a ramma. To yanzu kai da kake karatun Ƙur'ani, akwai wani da zai zo ya maka wannan renin hankalin? Idan dai da kai aka wancan mi'iraji, ni ba ja, sai ce to yanzu mu hau sama ta ɗaya raka ka mu gani, mu je gaban bika. Anya ba tiramar ba ne ake sha na wani abu?
Ni ba musu nake ba, inda ina tare da ce to mu je mu gano sama ta ɗaya, mu je in bi ka. In yi rakiya in gani. Ya za a yi kana karatun Ƙur'ani kana intelligent ma a mai da kai kamar dabba akuya? Ani maka wannan karatun. Kuma a ce wai karatun wannan shine ma karatun, amma na Allah ma ba ma karatun ba ne. Ai ko duniya dan ka waye ka tsaya ka karanta Ƙur'ani. Ka san munafiki wanda ya karanta Ƙur'ani ya ƙi ba ƙaramar wayewa ce da shi ba. Wallahi ko ya ƙi Ƙur'ani ya ji wannan surutun sai dai ya dariya.
Sai dai nawa aka yi? Nawa aka yi?
Kuma masu satifiket ne fa. Masu takarda ce sun yi jami'o'i. An karɓi shaida saura ta. To kai jihar ma ya ce wai saura ta shiga wuta, ni dai ba ruwana, ba a jin mutuwar uwar sarki a bakina. Lil fuqara'il muhajirina, sai Allah ya matso ya ce waɗancan abubuwan da za a miƙa, a miƙa ga matalauta masu hijira, su ma yanzu suna ciki. Kamar can da aka ce lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillahi, kaga da aka lissafa wanda za a ba sai nan ma aka ce lil fuqara'i, akwai saura kenan. Allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda maƙiya Qur'ani, maƙiya annabi suka fitar da su daga cikin gidajensu, wa amwalihim, suka bar dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah, suka yadda suna neman kyautar Allah, wa ridwanan, tare da yadda Allah, wa yansuruna Allah, suna taimakawa addinin Allah, wa rasulahu, da dan aiken. Yanzu kai da kake taimakawa a tabbatar iyayen dan aiken yan wuta ne, yanzu da annabi na raye maganar nan za ta yi wa manzon Allah daɗi? Za ta yi wa manzon Allah daɗi? Sai ce me?
Ulaika humus sadiqun.
Sai ce ulaika humus sadiquna, waɗanda suka yi shahada suka bar abin da suka mallaka suka zaɓi Allah fiye da abin da suka mallaka, wannan su ne masu gaskata Allah. Kai da Allah ya ma gata ma ba a ce ka bar komai ba, ce kai kawai ka yadda ma ka karanta Ƙur'anin ka aikata, in an zage ka ka yi haƙuri, iya bala'in fa kenan. Su ba a zagin ma ta tsaya ba. Sai ce yuhibbuna man wallazina tabawwa'u dara, su ne waɗanda suka mallaka gurin zama, wal imana, ba dan a biya su a gaba ba, suna tare da imani, Allah ne ya ce su haka. Min qablihim, tun kafin ma su ‘yan hijira su zo, kowa ya ware, in Allah ya kawo su an ce suna gari kaza, na ware musu ɗaki kaza, na ware musu shago, shine min qablihim ɗin. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna ƙaunar waɗanda suka yo ƙaura wajen su. Haka ake son imani. Yanzu dan Allah idan aka ce ahli sunna sun yo ƙaura daga Haɗeja an koro su, da Allah akwai ahli ɗariƙan da za su karɓe su?
Sai dai su ƙara kora mai.
To waye ba musulmin ba? Zamantakewar ba irin ta manzan Allah ba, irin ta sahabban manzan Allah ba ce ai. Yanzu wata ƙungiya aka ce an fatattako su daga Zaria, sai su ce to bari mu zo ko salafawan Kano za su karɓe mu.
Su tsara kansu ba.
Me yasa? Saboda gaba ɗaya an goce daga layin manzan Allah ɗin. Ai idan aka taɓa musulmi ba a Zaria ba, ba a Zaria ba, ko a Amerika yake, kana nan Kano kana sharifai, ka ji cewa ranka bai maka daɗi ba. Amma idan ka ji an taɓa zuwa na aka ce to su waye? Aka ce sun tafi Zaria a ƙasa aka kama harbe, sai aka yi to madalla farko ma kaɗan tukunna. To an samu akasi. Ka daina farin ciki da ana kashe mutum, ba ka da hankali. Ba ka da hankali. Ko kiristoci ake kashewa idan kana murna ba ka da hankali. Ba ka da hankali. Nan ba azzan 'yan ɗariƙa suka yi ba a maulidin Bauchi?
Ƙwarai.
Wani ba musu ake da shi yana cewa ai sun yi mutuwa asara, sun je tsalle-tsalle sun dawo, arnan Jos sun kashe su. To shi da ba ɗan asara ba yau gashi yana rubuta littafi kuma yana cewa iyayen annabi ‘yan wuta. Ina so ka gane, in duk duniya kullum aka waye gari kowa cewa yake kai ɗan wuta ne baka san annabi, ka ɗauka da busa da labarin mahaukaci ma duk ɗaya ne. Shi zai rubuta baka san annabin ko Allah? Shi zai rubuta ma kai ɗan wuta ne ko Allah? Ai wutan nan da ake ta ɗiba, wannan ƙungiyar ta ɗebi, wannan ƙungiyar ta zuba wuta, waccan ta ɗiba ta zuba wuta, da da gaske Allah na biye su fa ba ɗan aljanna. Ya zama ka gane. In an ce da wani mushriki ne, shikenan sai Allah ya rubuta mushrikin ne? Aikinsa zai tabbata Allah ya rubuta, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, sai an rubuta.
Shi yasa muminai kaji yadda suke rayuwa. Mutanen wani gari an koro su sun taho, kafin su zo an nema masu gurin zama. Haka kuke a yau? Kuma me yasa ba a hakan? Saboda bala'in kungiyanci. Da ka tsinci kanka cikin ƙungiya, ka haɗa kanka da bala'i, ba za ka taɓa zama lafiya ba duniya da lahira. Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja, ba sa samun haja, wata damuwa a zuciyarsu cewa yanzu ɗakin nan da yanzu nake so in ba da haya, amma gashi ko a banza shekara zan samu kaza. Ba sa jin wannan ƙaiƙayin akan bima utu, abin da suka bayar. Kai, wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita masu gudun hijira a kan su ma. Idan 'yan hijira suka zo, abincin da 'yan hijira suke ci, shi mai gidan bai cin irinsa
Saboda ƙauna.
saboda ƙauna.
Subhanallah.
To Allah sa a yi haka a yau hijira daga Zaria, salafawa su zo su yi irin wannan. Walau kana, ko da suna da buƙata tasu, sun aje tasu buƙatar.
Bihim kasasa.
Wannan wa shine halin muminai. Amma kana an insha Allah, insha Allah, ko ina da mu ake, sai kaga kuma dogo ya sako shadda wata ran, to ai kaga irin ta, ai kaga irin ta. To so ake shaddar da kake sawa ka bashi fiye da taka. Nan ba haka aka yi ba. Suna wa yusiruna ala anfusihim, kai ka samu ta a gidansa sai ya dafa ma abincin da shi a cikin gidan ba irin sai ke ci ba, ya kawo ma ka ci. Allah kaɗai ya san haka, shine ba da labari. Wannan ƙaramin imani ne tsakani da Allah. Ka yi mai farfesu, ka yi mai komai, ka kawo, ka koma ka ci tuwon masara miyar kuka. Shi ko bai san haka ba, wannan sirrin sai Allah. Ka san dai wanda ya wannan ba zai fito yana talle yana cewa to kaga wallahi miyar kuka aka yi ma, amma ku da yake baki ne farfesu ne muku.
Ba zai gaya.
Wanda ya wannan aikin wallahi ba zai ba.
Abin da wa'in su ɗauka ma iya ce ne.
In banda Allah ya faɗa a duniya, sai an je kiyama ka ga rekod ɗin aikinsa ya ga irin wannan abun a ciki.
Ta mamaki.
Muminancin nan fa Alhaji da Nana. Shi yasa Allah ya ce duk abin da za ku yi wa Allah ba za ku kai waɗancan ba.
Gaskiya ba za a.
Yanzu ka taɓa ganin ma wanda ya irin wannan? Ya gayyaci dogo karatu, ba je muka dawo daga wata jiha ba, daga Igabi, Fantura, a ce da muka je abin da suka shirya mana muka ci, su ba irin shi suka ci ba.
Ayan kun ci iri ɗaya ma an yi sa'a.
To kaji. Shi ko bai bari ma gama bayanin, to bari in yi gaba. Wa man yuqa shuha nafsihi, wanda ya danne buƙatar kansa, yewa kansa rowa, fa ulaika humul muflihuna. Gaskiya waɗannan su ne masu cimma buri. Ina ga a saukan nan za mu yi karatu, duk da dai ba zan faɗi taken ba tukunna, mu je dai sai an matsa gaba wajen amma, sai an matsa gaba. Wallazina ja'u min ba'dihim kuma.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Wallazina ja'u min ba'dihim, akwai waɗanda suka zo bayan su, kai da ni kenan. Idan dai kun kama Qur'anin, rabbana ghafir lana, za su riƙa cewa, ya ƙuluna ko suna cewa rabbana ghafir lana, Allah ka yafe mana namu laifin, wali ikiwanina, Allah ka haɗa da ƴan uwanmu musulmi. Yanzu wace ƙungiya ke wa wata ƙungiya wannan addu'ar? Kamar ni da ne izala, in ce Allah ina roƙonka ka yafe wa ƴan shi'a laifinsu, Allah ka yafe musu. Sai dai yanzu in faɗa, amma da dai wallahi tallahi ba zan faɗa ba, ka ji har na rantse. Yanzu ne dai zan faɗa, kuma wallahi baka taɓa jin wani yaka ba a ce Allah ka yafe wa 'yan shi'a laifinsu, Allah ka yafe wa 'yan ɗariƙa laifukansu. Saboda me? Ina kallon su 'yan uwana ne, suna kallo na. Anya ana yin haka? To balle ku kuma, Allah ka yafe wa masu karatun Ƙur'anin nan laifukan da suka yi. Ka hawa mun bari ka gama wa'azi za ka sauka ce to Allah muna miƙa ƙoƙon bara masu wa'azin Ƙur'anin na Allah ka yafe musu laifinsu. Yau an tura iyayen annabi wuta ma wanda ya zo da Ƙur'anin, balle kai da ka zo daga Hadeja. Wal ikwani lallazina sabaquna bil iman. Ka ji ɗabi'a muminai fa, suna ce da ƴan uwansu Allah ka yafe mana laifinmu da na ƴan uwanmu da suka riga mu imani. Suka ce wala taj'al fi qulubina gillan. Ba ƙyashin ne ke hana wani ƙungiyar ya wani ƙungiyar addu'a alkhairi ba, ƙyashin ne da baƙin ciki.
Insha Allah.
Kai ma kana tare da Ƙur'anin ka ji zuciyarka tana ɗarsa baƙin cikin, wallahi yi ƙoƙari ka dawo musulmi.
A ƙwarai. Canza layi.
Ita wannan addu'a ba a sakaci da ita, yi mata gurbi, yawa yi mata lokaci.
Ƙwarai.
To, na baka ne. Kaji suke cewa Allah kar ka sa mana gilli lillazina amanu na ƴan uwanmu masu imani. Lokacin da aka ce musulmi suna jin gilli har suna ƙuƙƙullawa su makala su ɗaure su jona, a ce ka zagi annaba je ta ɓoye ka, gillin ne fa.
Gilli ne. Baƙin gilli.
Wallahi gilli ne. Ashe tun da kana da gillin sai dai kai ƙoƙari ka zama musulmin kirki kuma. Innaka ra'ufur rahim. Allah kai ne mai tausayawa mai jin kai. Wannan addu'a fa ta mu'minan yanzu sai a hankali. Yace alam tara ilal ladina
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Wallahi shekaran jiya ina kallon wani bidiyo da saurare, ina ji Malam Shabi ko na turo ma, sai da na ji raina ya ɓaci, hankali na tashi yadda ake zagin Ɗahir Bauchi. Na turo maka shi da kiran shi da tsohon banza da maganganu. Wannan musulmin, wannan mutanen ina za su?
Kuma yaro ƙarami.
Ina tab yaro ƙarami saboda ya sha ruwan sunna.
Wallahi tallahi. Yaro ƙarami.
Yaro ƙarami saboda ya sha ruwan sunna. Bala'i kan bala'i. Ka samu shahada ta firamare, ka samu shahada ta sakandare, ka samu shahada ta diploma, ka samu shahada ta digiri, ka samu shahada ta masters, ka samu shahada ta Dakta. Duka ka haɗa wannan shahadar, baka gane inda Allah ya ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi ba.
Ai bai samu shahada hankali ba, shi ne matsala.
Ta zama takardar tsire. Wallahi gara takardar tsire, kare ma ya lasa,
Wallahi in sai mutu hankali.
kare ma ya lasa. Zagi wannan dattijan ko ba musulmi ba ne ya kamata ka buɗe baki kana zagin sa.
Wallahi shekarunsa sun wuce na wannan.
Ko kirista ne shekarunsa, ka dube shi ka tausaya masa, kai shiru da bakinka,
Ba shi da aikin ba.
ka bar shi da aikinsa. Idan ka zage shi sai dukkanin mabiyansa sai su gane kai ne mai gaskiya. Baka san cewa kai ma ka zama fasiki ba. Wala tasubul lazina ya tace ne Allah ya ce kada ku riƙa zagin waɗanda suke bautar wani ba Allah ba.
Yad'una min dunillahi.
Ƙaddara a tunaninka Ɗahir Bauchi bautar wani yake, ta ya za ka zo ka ne masa wannan mugun zagin? Waccan ayar ka ce da Allah ba za ka bi dokarsa ba, kai ma ka zama kafirin dai.
Ƙara mahi.
Wannan shi ne wa'azi? Yo ko kirista ne wanda bai taɓa musulunta ba, irin wannan baƙin zagi da maimaitawa da kiran shi jahili da waye, ya kamata kai mai haka? Ba so kake ya gane kai mai hankali ba ne? Ba so kaddara kirista ne, ba so kake ya gane kai mai hankali ba ne, kai musulmin kirki ba? Idan ka ji mun kama sunan mutum a gurin nan, to abin kirki yayi. In ba na kirki yayi ba, abin da ya faɗa ɗin kawai za mu faɗa mu wuce. In ka ji ka ji, in ka gane ka gane. Yanzu ba ce aka wani ya ce ba a sauraron waƙa ba zalimi, na kira suna wanda bai saurari waƙa ba.
Kuma ya gudun malaman ya ce
To jama'a ku tsaya ku yi karatu a zaure a gaban Ƙur'ani. Yanzu duk gaba ɗaya wala tasubul ladzina yad'una min dunillahi, duk an samu takaddar, an samu shahadar, amma ba a gane ta ba.
Wallahi.
Kuma da takarda ake maka tutiya, ba ka da firamare, ba ka da sakandare, ba ka da jami'a, ba ka da diploma, kai ko ba ka da hankali, duk ka samu waɗannan. Yanzu kai aran ma wanne za ka zaɓa? Ga takardar firamare, ga firamare, ga diploma, ga sakandare, ga jami'a, ga takardar shaidar mahaukaci ne kai.
Na zan ɗauki ta hankali.
Kaji ɗan Hadeja, ya kace?
Na zan ɗauki ta hankali.
Ai to haka makarati yake, kana fahimta ta? A tara ma takaddun duka, har masters har Dakta duk ka samu, sai aka ce kuma amma ga takarda hauka. Shi yasa ko da kuka ga muna wannan abin jama'a, tsakani da Allah ku tsaya ku dinga duba Alƙur'ani. Duk wani gata da rahama Allah ya maka, idan kana so mutum ya shiryu, kaddara shi mushriki ne, dan Allah ta haka ne zai gane cewa eh bari ya dawo ya bi sunna ya zama mutumin kirki.
Na kore shi kake yi ma.
Bayan shi ma wanda yake ganin kima ba kore shi kake ba. Yanzu a shekaran jiya, ina ji a karatun jiya ne ma ko a ma, na ce mu ba ma faɗa da Shehu Ibrahim Inyas, saboda ba mu da wata shaida da muka taɓa jin cewa ya faɗa da bakinsa shi Allah ne, mu ne masa kyakkyawan zato ya tafi a musulunci, amma waɗanda muka rayu da su suka ce masa shi Allah ne, waɗannan maguza ne jahilai. Mun ji mun rayu da su, mun ji mun gani, amma duk wanda ya ce da Shehu Ibrahim Inyas ya ce masa ya ce shi Allah ne, ƙarya kai mai, ƙazafi kai mai. Mu kuma ba ma fata mai wa wani mutum ƙazafi ko da arne ba ma guje ne. Amma yau da mun rayu da shi ya ce shi Allah ne, sai mu ce a ashe aminin Fir'auna ne. To ba mu taɓa ji Shehu Ibrahim Inyas ya ce shi Allah ba ne, ba za mu yi masa ƙazafi ba. Muna masa kyakkyawan zato, amma jahilai sun biyo baya. Kamar yadda na faɗa, jahilai maguzawa sun biyo baya sun yi wa manzon Allah ƙarya. Ko ba ai ba? Allah ma an masa ƙarya, an yi ce shi ma sai ya wurga kafarsa a wuta, ko ba mai ƙaryar ba? To idan an yi wa Shehu ƙarya abu mamaki ne? Ina so ku setu masu ƙur'ani, kada a ruɗe ku da cewa Shehu Ibrahim ya kafiri ne, arne ne. Ka taɓa ji ya ce shi Allah ne? La yajarmannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ni ba kan layin sa nake ba, ina kan layin Qur'ani. Ina kan layin Qur'ani. Amma in mun ji ya faɗa da bakin sa fa, to mun zo sai mun mai gabencin sa ga na Fir'auna. To ba mu ji ba. Amma wannan muka ji sun faɗa, to wannan kan za mu faɗa a kansu. Wannan shine gaskiyar magana. Ba ruwanmu da izalancinka, ba ruwanmu da kaza ɗinka, me ka faɗa? Yanzu wannan da ya ɗebi iyayen annabi ya zuba wuta, ni ma na ce to ya kamata a haɗa da iyayensa a zuba. Ni dai na san iyayensa dai, wallahi ba za su kamo kiman iyayen annabi ba har abada.
Ko me za su yi?
Kar ka zagi wanda bai yi abin zagi ba, kar ka yi ƙazafi. Idan kana haka rushe imanin ka za ka yi, kai adalci kawai. Ina tabbata maka ko da mutum kowaye in ya ce shi Allah ne, muka ji muka gani, sai ma mun ce kafiri ne. To amma Shehu Ibrahim ya ba mu ji ya ce Allah ba, shi Allah ba ne. Shehu Tijjani ba mu ji ya ce shi Allah ba ne. In kuma akwai gurin aka kawo mana yanzu muka ji, wallahi mun mai kujera kusa da Fir'auna, amma ba za mu zalunce shi mu yi mai sharri ba. Wa'azinmu yana da zafi. Yawwa, sai dai kai haƙuri. Kai ma kana da zafin rashin hankali tunda kana ce da Ƙur'ani Kala Kato. Ina kake dai aran ma?
Alam tara ila alladhina.
Alam tara ilal lazina, baka ga irin waɗanda nafaƙu suka yi munafici. Kaji fa, yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru, suna ce kaji ma ashe munafiki dan uwan kafiri ne. Suna ce da ƴan uwansu kafirai min ahlil kitabi, daga mutanen da aka baiwa littafi suka ki, la in ukhrijtum, za su lallabo suna ba su roman baka, inda za a fidda ku a garin nan la nakaru janna ma'akum, ba mu ga ta zama ba, za mu fita tare da ku.
Saboda tsiya.
Yi mana. Sai sun kai sun baro, bala'in ya zo kuma sai ka neme su duk sun tarwatse, wani yayi gaba wani yayi gabas, ko ba haka ba ne? Kila ma ba jihar Kano ya tafi can gabas. Wala nudi fikum ahadan, suka ce ba za mu biyayya ga kowa akan ku ba abadan. Kai wa in qutiltum, in aka ce yaƙar ku za a yi, muna nan shirye, lanansurannakum, za mu taimaka muku. Wallahu ya shahadu innahu lakazibuna. Sai da suka gama surutun banza, Allah ya ce to Allah na ba da shaida maƙaryata ne, kar ku yarda da su.
Lalle.
Wa minan nasi ne fa man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum, ya ce la in ukhruju.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
La'antum.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Ga ce la in ukhruju, da za a ce a fitar da ku din, la yakarjuna ma'ahum, ba za su fita tare da mu'minan ba, kowa gudu zai. Wala in qutilu, da ya ku za a yi, la yansurunahum, haka yi, ba za su taimaka musu ba. Wala in nasaruhum, qaddara sun nuna a zahiri za su taimake su, to da sun faki ido lai wallun adbar, sai sun juya ba, ka neme su karasa, sun yi batan dabo.
Dole.
Su malayin saruna. To su waɗannan daga baya fa ku ɗauka za a taimake su, ba sa cikin taimakon Allah.
Lalle.
To munafiki kun san wanda ya fi kowa tsoronsa a duniya?
Munafiki ya fi tsoron tsantsan mumini fiye da Allah. Ya sibuna kulla sai hacin.
Alaihi.
Idan aka ce to ku zo akwai mitin gobe ƙarfe 7, wannan muhimmin mitin ne, hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba sai ya zo gurin ya ji me za a yi.
Ƙwarai.
Eh, Allah saba na kaballin ba ne Malam Kabiru. La'antum, ku da kuka tsaya ba munafici a tafiyar, ashaddu rahabatan fi sudurihim, kun fi ba da firgici a zukatansu minan Allah fiye da Allah. Munafiki ya fi jin tsoron mumini fiye da Allah. Kaji wani sirri. Duk rudewa yake in ya munafici ɗaya ya samu labarinsa, to ya dinga yawo, ba rijiyar lemo, ba yi can, ba yi bici, ba yi kaza, ba yi kaza. Ka ji abin da ake so a kulla mun, to ni zan warware ma, wa ce ka kulla da? Kila ba za ka riƙa ganin haka.
Eh, yana faruwa sosai.
To shi ƙoƙari yake yi saboda daƙiƙanci ya wanke kansa a tsakaninku. To wanke kanka gurin Allah fa.
Ai ka
Ashe kun fi ba shi razana. Kada ce ba da shi yake ba, kada ya ce an kulla mai, kai ka kulla kanka ai, kuma ba mai kwance shi wallahi kai.
Dole.
Zalika bi annahum qaumun, Allah ya ce wancan ɗabi'a saboda mutane ne la yafqahuna, dolaye.
La yafqahu.
Kaji duk inda munafiki ya kai da munafiki, ashe wai dolo ba wai ba ne, Allah na tuba, dolo ne.
Ya wuce wai.
Tunda Allah ya kira shi dolo, ya ce la yuqatilunakum, kar ku razana.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Ya ce to kar ku damu, ka san munafiki bala'i ne, bala'insa ya kai bala'i, kuma wanda ka gane ka san kurtu ne fa, shedan bai rataya mai igiya ba.
Ya dama.
Su waɗanda aka ba su igiya da harbi adfa ahalla, kuma abin fa ciki da waje ne, masu yawo akan titi da mazauna gida, haka munafici yake.
Haka yake.
Ka gane karatun?
Dole ne.
Maza da mata fa. Innal munafiqina wal munafiqati, haka labarin yake ko?
Wa'ada Allahu al-munafiqin wal munafiqat
Wa'adallahu al munafiqina wal munafiqati, labarin haka yake. Su matan suna nan ana samun gunya, ta kulla nan, ta shiga nan, ta kulla nan, ta fada nan, ta kulla nan.
wal munafiquna Subhanallah.
Muguwa
Allah ya tsare.
sai ta kashe aure fa in mace ba ta da hankali.
Ah. Eh eh.
Yau ke kin je gidan Larai kin ga yadda abin yake.
So.
Allah na tuba, wannan biredin ma ai ragunan gidan ke ci, amma mijinki ai ya fi su kuɗi. Ke dai kaddara dai kika faɗawa, sai dai Allah ya fidda ke. To ita ce fa za ta fidda ita.
Ka gama?
Wawuya.
Ta kashe.
Kun san mun je kwana ɗan gora satin da ya wuce.
Ƙwarai.
Shekaran jiya wani ke kira na, yayatta ce ma ita ƙanwarta ce, ta je ta samu ƙanwarta tana zaman aure lafiya da mijinta. Ta ce mata, ke yanzu ko irin gurin malaman nan ba kya zuwa neman taimako? Kawai ki zauna miji yana miki cin kashi ya juya ki yadda ya ga dama. Ki shirya ki ce masa za ki je ko gidan suna ne, ki zo mu je in kai ki wajen malami. Kuma haka akai. Mijin a caɓa yake. Aka kai ta, aka je aka yi abin da aka yi, malamin ya bata dama ta zo ta fara mai rashin mutunci, ba zai ce uffan ba kamar gawa, in dai aiki ya karbu. Ta fara aka samu akasi, ya ji kai. A ƙarshen labari dai abu ya kai saki. Bayan ya saki kuma, a satin da ya saki kuma aka ɗauke mai mashin ɗinsa na acaɓa, aka sace shi a cikin gida. To da aka sace shi ba sai wani abokinsa irin sa Alaramma sai zo ya same shi ya ce, to kai ai baka zauna haka ba, akwai malamin da zan kai ka, ko ta je malamin ya mata aiki kai kuma ba zai hauka ba. Shi ma ya ɗaukai suka tafi da aramma.
Gaya mai dole.
Yo aramma nawa ne a Kano? Jama'a aka ɗauke shi aka kai wajen wani, kasan shi jahili a wajensa wannan ne malami.
Na.
Jahilin da bai san Allah ba in ya zo ya ce yana buƙata a masa addu'a, ka ce to, baka ce kawo fararen kaji ba.
Ba haka yake so ba gaskiya.
Jiya ke ba za ta karɓu ba. Da ya ja ka ce ya kawo 10,000, ya kawo ƙwayayen agwagwa guda 40, ya kawo kaji zakaru jajaye guda 4, Memun waye ya ce shi da shi suke lissafi dai kuɗi ya tashi kusan 40,000. Kuma da ya zo ya miƙa ya zauna tsirara, ba mashin an sace, ba matar an rabu, ba komai a aljihunsa.
Ya je har haɗa ya kai.
Ya haɗa ya kai. To amma tunaninsa ya dawo, don wanda muke waye da shi yake cewa ya zo ya gaya masa cewa wallahi har ya mutu ba zai taɓa yadda da wani malami ya mai wani aiki ba.
A yi to
Na ce to da Allah ya yi ƙoƙari ka ɗan nuna mai aya ɗaya biyu. Ya ce wallahi abin da ya sa na kira ka kenan, so nake in kawo shi inda zai da menene wa ina hadu minal mushriki na sadafa ajruha ta azma kalam Allah thumma ablighu mamana. So nake in dawo da shi in zai samu natsuwa ya san shi mutum ne, kada waɗancan wawayen azzaluman su dinga tatsarsa.
Gaskiya zan kama.
Ya ce tun da ya furta cewa ya ce wallahi har abada ba zai ƙara yarda da wani malami ya mai wani aiki ba. Wai ka taɓa jin wani aiki ma ƙwayan agwagwa 40 banda kai agwagwan ne?
Ƙara saka.
Don baka san Ƙur'ani ba haka za su zo, ke ma in kin zama wawuya haka za su yi miki.
Ƙwarai.
Yobo kan banza ƙarshen ta matarsa ma juya shi take yadda ta ga dama. Ke ce za a baki magani ki juya mijinki, ki juya mijinki kawai da magana mai daɗi da ladabi.
Da ladabi. Ƙwarai.
Mu fito muna hira ana cewa kaga shi ke jan baki, amma in koma gida yadda ka san matacce bai iya cewa komai. To tana da biyayya, ka ji malami ka yi kamar matacce. Mata ba su da wayo da yawa, ba su da wayo. Yo shi namiji ma mai saurin sarrafawa, mai saurin sarrafawa. Da yake baka gani ba. Sauƙi maganan nan da kake gani, shi yasa in muka je karatuttuka na biki mukan ba iyaye shawara, kada fa ka ce sai ran da za a kai yakka gidan miji sannan za a yi mata huɗu ba. Masu ɗauka amarya na wajen ta wai ba a gama mata huɗu ba, tsofaffi ne a kanta. Ta shekara 10 wani abu gaban ka ba kai mata huɗu ba, sai na zo ɗauka.
Wa hidira da zan ɗauke ta ba. Duk ba ta da hankali.
Duk ba sai na zo ɗauka a ce za a mata huɗu ba. Ka fara huɗubar ya zama wannan ɗin kamar dai ta ƙarshe ce za a yi.
Ƙwarai.
Shi ne magana. Amma ka je saboda Allah ka dawo an kai ma amarya, ka shigo ka dawo daga kasuwa, ka yi sallah ce ba kowa gidan ne, to ba ina ansa ba kai baka ji ne.
Kaga tun nan fara samun
To an fara samu. Kai kuma in daga wani wurin kake ce to ai ban ji ba, ƙasa ƙasa kike magana. An gama abincin ne? Eh to an gama, ga can a kicin, in ka ɗauka ka rufe sai ka rufe sauran, bacci nike ji. Kaga an yi sa'a fa. An fai sa'a. An fai sa'a. In ka taso ta taso ta fi ka rashin mutunci. Amma aka ce saboda Allah in tana da intelligent da wayewa ta san ƙarfe 8 kake dawowa. 8 saura 20 sai ta buga waya. Ta ce na ga shiru har yanzu baka dawo ba, lafiya kuwa? Ta ina hanya ina kusa da gida. To ai hankali na ya kwanta, Allah ya iso da kai lafiya. To wala in ta kwanta kanka tana neman wani abu sai ka baya. To amma ita ta zo gatsa gatsa Alhaji kamar bata taba sanin mutunci ba. Kaga an samu akasi. Shi yasa wayewa Qur'ani ina magana ko kai munafikin ne fa in ka karanta Qur'ani ka ki bai fa yadda a cuce a duniya.
in ba zai dace ce
Wallahi bai yadda a cuce a duniya.
ba zai yi.
To balle a ce ka yadda baka da zuci, yo za a zo a yi ma damfara addini a cewa an je Isra, ina nan muna tare da kai muna rayuwa, ina kallon ka ka cewa da kai aka Isra'i tun Annabi Adamu akwai ka. Wannan renin hankali Alhaji sai ina.
Kuma bai tara kuɗaɗe da yawa ba.
Sai mai haida na jahilai. Ce kun ji malam, ashe malam Allah ya mai baiwa.
Ai hanya ce dama ake nema ta damfara.
Allah ya ce la yuqatiluna kun jami'an ko? Nan muke. Allah ya ce ba za su iya kashe ku gaba ɗaya ba illa fi quran muhassana. To a lura da gurin nan. Batir ko waya? Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an, ba za su iya yaƙar ku gaba ɗaya ba illa akwai wata matsala ƙarama ko? Ko waya tana irin wannan ne? Kaji ba? Waya ce. Ya ce illa fi ƙuran muhassana. To mu lura da nan gurin. Jama'a akwai gurin da Allah ya ce ba zai ba mumini kariya ba.
Ko da guri ya ƙure. Akwai an kai gurin ƙurewa na ƙarshe jama'a, inda ƙurewa ta kai ta ƙarshe mutanen Musa, Allah ya ba mu labari. Baya sojoji maguzawa, haka yake? Gaba kuma teku, kai ka san teku kuwa? Na tare da Musa suka ce, ƙalu ya Musa, ƙala ya Musa, ƙala ashabu Musa, ƙala ashabu Musa inna lamudrakuna.
Inna la mudrak.
Na tare da Musa suka ce, Musa an cin mana shikenan kuma rayuwa ta ƙare. Ƙala kalla, ya ce ban yadda ba.
Inna ma'i rabbi sayahdini.
Ya ce Allah na tare da ni zai bani mafita.
Ƙwarai ku.
Amma su suna kallon mafitar?
Ba su ganta ba.
Babu ita. To abin da yasa na ce nan, ka san malamai cewa suka yi la yuqatiluna kun jami'an, ba za su iya yaƙa ku gaba ɗaya ba illa fi quran, sai a garuruwa muhassana wanda an killace. Kai dan bagwari, an killace da ruwa ma Allah ya ba da mafita. Yace la yuqatiluna kun jami'an, in dai kuna tare da Allah ba munafici, ba za su iya kashe ku gaba ɗaya ba illa fi quran, ko da kuna wasu garuruwa muhassana wanda an killace, sai Allah ya ba da mafita. Aw min wara'i me, ko bayan katanga kuke, gasa a wannan bayan katangar ga ko a nan, Allah ya ce sai ya fidda ku.
Juduri.
Kana manta da kisar da aka ce an ritsa Isa ne?
Gaskiya ne.
Sun tabbatar da sun kashe Isa. Allah ya ce zuciyarsu shakka take yi, sun rasa ya aka yi abin ya zama haka.
Walakin shubbiha lahu.
Walakin shubbiha lahum illa fi quran, koda a garuruwa ne muhassana, aw min wara'i jidun ba'suhum bainahum shadidun. Tashin hankalin da ke tsakaninsu mai tsanani ne. Ku a nan kuna ganin duk ƙungiya ce, wancan da nata, wancan da nata, wancan da nata, ta sabuhum jami'an wa qulubun shatta. Tsammani kuke dukkan a haɗe yake, ƙarya ce, ƙarya ce.
Ƙwarai.
Zukatan daban-daban, tunanin daban-daban ne. Zalika bi annan qaumun me to akwai hankali zaka zo ka tara mutane ka riƙa cewa da kai aka Isra'i?
La ya'qilu.
A tarihin da ma ba aya ba an ce shekara 1000 da wani abu da 400 da wani abu, ka zo ka ce min da kai aka yi saboda Allah. A to dai wani kuma ayoyinmu na ƙarshe a rama, kamar salin lazina min qablihim.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Kamar salin lazina min qablihim, haka labarin ya faru kamar haka ke kamar salin lazina ne, kamar misalin waɗanda suka gabace su ƙariban nan kusa, zaƙu wa bala amrihim, sun ɗanɗana kuɗa kamar yadda kuna ɗanɗanawa yanzu.
Min qablihim.
Walahum azabun alim. To in ba a gyara ba can kuma da azaba na jira. Gaskiya ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, amma fa baka Allah ya riga ya ba mu sata amsa a Qur'ani. Duk ba kashe-kashe ake bala'i ba, masara kullun hawa take, kai ma bala'in ka kan littafin Allah kullun hawa yake, ko ba ganewa ne? Shine dalili. Bala'in ka kai ma kullun hawa yake, saboda haka masarar ma hawa za ta yi sai abin da Allah yi. Yanzu kuma kun fara sa rediyo a kunne, wane da wane ba sa shiri, jam'iyyarsu ta ɓarke. Kai kuma tuni ka lalace a banza a wofi, baka san Qur'ani ba. Jam'iyyar mai ta ɓarke mana, da da take haɗa wata uwa ta maka. Sai ya ce sai ya ka da shi, wane aka ci, wane kuma ya ce bai yadda ba, shi wane ya ci, haka kawai ba gaira ba dalili. Kana cin uwar wuya kana zuwa kana ba da ya ci me? Ba wata ne kakkai siyasa ba, ka riƙa fahimta ta. Yawwa, ba siyasa na ce kakkai ba. Shin da kai je uwar wuya ka ci ko alkhairi? Shi ne abin da nake so mu yi karatun ne da kai. Yawwa, ƙuri'a ta na a makalani ma. Eh, sai na yi shawara in gani kuma. Ka misali shaidani, Allah ce kamar misalin shaidan ne kangararre, iz qala lil insani kifur, lokacin da zai ce da mutum ka kafirce zai kai ka ya baro.
An yi zame kan turu.
In gizo mai kan turuwa. Falan ma kafara, da raran ya lalace sai koma gebe. Mutum ba ko so yake koya ma shaye-shaye, haka karatun yake.
Haka ne.
Idan ce ka zo ku je ku dan sha kwalba ɗaya, ka ce wallahi yau ko 100 baka tashi kai haba dan wannan zo mu je mana.
Haka yake.
Idan sai tashi sai taka ka tsotsa, za ku yi zuwa uku he sai ma, to na huɗu he yadda kai, to na huɗu ko sata he kai ka je ka tsotsa, daga nan an gama da kai.
Shikenan.
Kaga ana ruwa guntuwar taba tun da kake dan Allah.
Filta.
Ko baka san mutum ba, filtar ce fa ta rage. Sai dala dan ba ni gindin nan, kawai miƙa maka zai.
Kai tsaye.
To dan Allah ka tare shi bayan ya gama shan tabar ya yadda abun, ka dan matsa gaba ka ce dala dan ba na 20 nan. Wallahi ba zai baka ba. To ai waccan wadulo ta kafarura ne.
Amma ka faru.
Tunda ya lalace kai ma to mu lalace ne. Ka taba ganin an yi rowar taba tsakaninka da Allah? Ya guntuwan nan.
Duk ƙazantar bakin.
Kuma duk ƙazantar bakin fa mutum ko a rimin keɓe yake wallahi baya makilin. Haka zai jabga a bakin nashi.
Ya yi duk ɗaya ne.
Amma ya ka gutsuri yalo ka bashi sai ya juya ya gutsuri ɗaya wajen saboda rashin mutunci.
Ai bai yarda da baki.
Saboda rashin mutunci irin naka. Ka taɓa ganin an yi rowa taba tsakaninka da Allah? Mutum ya ce ban ƴan gutuwan ne ya ce a ni ma bata isan ba. Ka taɓa gani?
Ba fa sana.
To ya sai ɗan balangu ka je ka ɗebi yanka uku. Da harkar lalace ba wai shaidan ɗin da baka gani Allah yake maka magana ba, shaidan ɗin ɗan uwanka. Duk harkar shi wallahi in baka da ko ɗari aka ce za a sabon gari a lalace, za a ɗauke ka, za a hotel a yi rawa, za a ɗauke ka. Amma ka ce wajen wa'azi za ni da Allah ba ni 200 ban da kuɗin mashin. To ni na sa ka wa'azin? Ni na sa ka ji? To sai kai hattara. Yawwa Allah ya nuna maka hanya. Qala inni bari'un minka, zai ce ba ruwana da kai, sai ya gama lalata ka. Tun daga ɗan naɗin nan da ake na wiwi, yawwa ya zuƙa ya zuƙa, sai ɗanɗana ka ji irin ta. Sai ka gama inni akafu la ya dabbal alamin, ce ni ma ta kaina nake.
Ɗan shaƙen nan ma ba a ruwa.
Shaƙe yodi ba ta ba ce na gama duk kayan shaidancin nan fa ba a ruwarsa, wallahi ba a ruwa.
Ɗan shaƙen nan.
₦5 in ka tambaye mutum ya ce ah, ka ji wani mutum dare ne hankali ajiya yi ba, to ta ba ajiya na baka. Kuma duk yadda kake ka san mutum baka san shi ba, wallahi ba zai maka ruwar taba ba.
Ba a yi.
To Allah kai mana ruwa irin wannan ɗabi'a. Allah ka tabbatar da mu kan Qur'ani. Sanda wasu suke ruɗewa, to wayan an sa iyayen annabi wuta dan Allah wa zai rage ni? Kuma wacce to zai yi fa annabin?
Masoyansa. Iyayen kuma sa ƙwarai.
Wannan an ce duk ɓannan mai ɓanna fa annabi zai kai. Jiya na ja wani hadisi a fan turawa. To ku tuna mun Allah ya kama rana ta ƙara jan shi a nan gurin. Ku tuna mun ƙara jan shi a nan wajen, ni in ji dai yadda dai laifin da iyayen annabin nan ma dai suka yi dai tukuna za a kai su wuta. Wannan irin laifi ne. Allah kai mu. Zan maimaita hadisin. To za mu kwana kan wannan aya ta 20 da 16 insha Allah, sai kuma Allah ya kai rayuwa.
Na.
Kamar yadda muka faɗa a ranar Lahadi, afwa, ranar Lahadi muna da sanarwa guda biyu. Ta farko, ɗaurin aure gida Alhaji Bala mai katako ƙarfe 11 na safe, wanda duk Allah ya ba iko ana gayyatarsa.
Na.
Sannan kuma ranar Lahadin akwai karatun matasa na zagaye da za a Gwamai, gidan Malam Lawan Gwamai. Shi kuma completely za a tashi ƙarfe 10:30 ne.
Na.
Wannan zuwa ya rage gare ka, in ma da la'asar za ka ba zargi, amma dai tashi ƙarfe 10:30 in Allah ya yarda.
Na.
Ranar Talata muna da karatu a nan Rafin Malam, Sabon Birni ko Rafin Malam?
Kafin malam.
Rafin Malam, gidan Malam Jamilu. Ranar Talata insha Allah idan Allah ya kai mu da magariba za mu tafi, tun da nan kusa ne a taba a dawo in Allah ya nufa. Sannan kuma menene kuma sauran sanarwa? Sai addu'a ga masu buƙatar addu'a. Muna so a sa su cikin rabbanonin da Allah rama zai karanta. Allah ka shigar da mu cikin alkhairin da kake bayarwa, sharrin da kake jarabtar duniya da shi Allah, Allah ka nisance shi da mu. Allah ka ba mu kariya. Dukkan waɗanda ba su gane wannan littafin ba suke ta ruɗa al'umma, suke ba su tsoro, suna firgita su, suna nesanta su da manzan Allah bayan manzan Allah na Ƙur'ani. To Ubangiji Allah ka kare mu da sharrin su, Allah ka kare zirar mu kuma da sharrin su. Wassalamu alaikum. Akwai wata sanarwa kuma?
Wannan aka jefa mai sunan.
Akwai sufana wadda aka jefar, ringi ba flat ba, sufana ringi ba flat ba, wanda ya jefar da ita lamba.
A'a, ya faɗi lambar yau.
To shikenan, ina ganin kamar mutanen kirki ne gurin. To sai ka zo ka faɗi lambar. Na'am, an samu ita? Ok, To shikenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا نجني وأهلي مما يعملون. ربي نجني من القوم الظالمين. Yan uwa, game da masu barar addu'o'i da mu da su duka, Allah ya biya mana bukatun mu. Makaranta bismillah da fatiha kafa guda guda. Bismillah.